Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'adu, ya yan uwa, muna maku barka da yau, barka da kasancewa a wannan rana mai tarin albarka. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillahi, masha Allah. Kamar kullum kamar yadda aka sani, kamar kullum kamar yadda aka saba, insha Allahu a wannan gida mai tarin albarka, kamar yadda muke gabatar da laƙunƙuna da magunguna da asrarai dai da dama. To insha Allahu yau ma Allah ya ba mu ikon fitowa da wani sirri. Wanda wannan sirri insha Allahu kamar yadda kuke ganin shi, to sirri ne na dafa'i da jalabi insha Allahu. Wanda duk ya dawwama a karanta wannan sirri da kuke ganin shi, da safe ya karanta sau uku, da rana ya karanta sau uku, to insha Allahu Allah zai dagargaza dukkanin masu yi mashi kaidi na makirci, sannan kuma Allah zai buɗi na alkhairi a gare shi insha Allahu. A wannan sirri kuma kamar da kuka gan shi haka, insha Allahu ana rubuta shi a yi laya da shi ya zamto duk inda za ka tafi to yana a jikinka insha Allahu. Ma damar ka aikata shi haka yadda muka faɗi, to bi iznillahi ta'ala za ka ga hirzi da kiyayewa ta Ubangiji bi iznillahi ta'ala. A kuma insha Allahu ga wanda ke da iko yana iya sanyawa a rubuta mashi, ya samo shiriya ya daka ta, ya haɗa ya yi aiki da shi ya sha insha Allahu. Kamar yadda aka gani insha Allahu ana iya rubuta shi ƙafa 9 bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri ne babba insha Allahu. A sannan kuma ga dai masu karantawar, idan an lazumci karanta, kada in dafa'i ya samu kuma a yi bacci a aji, a yi sadda ka samu dafa'i sannan za ka ƙara nacewa da jajircewa wajen yin dafa'i insha Allahu bi iznillahi sai ka ga ka zanna lafiya. Amma in kana yi ka bari, to zai iya juyowa kuma a waiwayo kanka, sannan ka ga an ci galaba kanka. A kamar yadda aka gani dai 'yan uwa, muna ta ba da shawara, duk wanda yake da al'amura na rayuwa ya rinƙa ƙoƙari yana samun almajirai mabukata yana ba su sadaka. Annabi ya ce as-sadaqatu tasuddu 70 baban min al-bala'i. Ita sadaka tana toshe ƙofa 70 daga cikin bala'i wanda zai same ka. To kaga kenan ashe yin wasa da sadaka sakaci ne. Duk wanda Allah ya sare ma, za ku ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa ana kasuwanci, amma yanzu zai ga abu ya kwanta, abin da za a ci shi ake ƙoƙari ma a ce an samu, sai mutum ya rinƙa na samu kuɗi kaza lokaci kaza, amma yanzu abin shiru. To a rinƙa ƙoƙari ana yin sadaka, ba sai abu ya ƙare ba a rasa yanda za a yi. Insha Allahu kamar yadda kuke gani ya 'yan uwa, a duk faɗakarwar da ya dace game da harkar yadda mutum zai tafiyar da rayuwar shi, muna ƙoƙari muna faɗi har mu burge wasu, wasu kuma mu ɓata masu rai. To kamar yadda aka gani ana iya rubuta wannan sirri haka ga idan kuma za a karanta kamar wanda zai ce shi bai fahimci me ake magana ba, to insha Allahu to ga karatun: hasbiyallahu lidini, hasbiyallahu lima ahammani, hasbiyallahu liman baga alayya, hasbiyallahu liman hasadani, Hasbi Allahu liman kada li bisu'in, hasbi Allahu indal mauti, hasbi Allahu indal mizan, hasbi Allahu inda sirat, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wa sallallahu ala khair khalqihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sallam. A insha Allah haka za a karanta bi iznillahi ta'ala. Sannan kuma ga masu neman ƙarin bayani a iya tuntuɓar mu insha Allahu, sai mu yi ƙarin bayani bi iznillahi. A daga nan muke takaita wannan bayani, sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokaci domin fitowa da wani muhimmin sirrin insha Allahu. A daga nan muke takaita, muke bankwana. A aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum jami'an ayyuhal muslimun. Alhamdulillahi, ma sha Allahu, la quwwata illa billah.